ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da wannan yammacin na Asabar, yau muna 17 ga watan 12, watan Zulhijja, shekara ta 1443 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda shi dace da 16 ga watan 7 shekara ta 2022 miladiya. Don ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma da muke gabatarwa a wannan masallacin na ainihin Santirita na Masjidul Rahman. Idan ba manta ba, muna cikin Suratun Nisa. Wancan karo mun tsaya kan aya ta 20 ba ɗaya. Yau cikin yadda Allah za mu tashi kan aya ta 20 daidai. Muna fatan Allah ya muna jagoranci cikin abin da za mu faɗa, mu dace da daidai, ya ba mu ikon aiki da abin da za mu haɗu da shi na umarni da izina da doka. Faɗar Allah subhanahu wa ta'ala: wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa atitum ihdahunna qintara. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا. وكيف تأخذونه وقد أفضى بعضكم إلى بعض وأخذن منكم ميثاقا غليظا. ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف، إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا.
Na'am. Allah ta'ala ya ce, wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin. Baya ayar da muka karanta, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayani a cikinta, wanda ya nuna cewa idan namiji yana zaune da matarsa, to kada ya riƙa ainihin cuta mata. Har Allah ta'ala ce, wala ta'dhuluhunna, kada ku riƙa cuta ma matanku na aure, kada ku riƙa tauye musu haƙoƙinsu. Yace, litazhabu bi ba'di ma ataytumuhunna, Su wanda zai sa su da kansu su nemi su maida muku da sadakin ku ko su maida muku da wani abu cikin abin da kuka ba da kuka aure su don ku ba su su tafi. Amma idan ba haka ba, Allah subhanahu wa ta'ala ya hana ku ainihin takura musu don su maida muku da kuɗin aurenku ko sadakinku ku ba su su tafi. Amma ana Allah subhanahu wa ta'ala yana mana bayani kuma. A can Allah ya yarda idan mace ta kasance ita ta ja kanta take aikata alfasha, zina, ko kuma take mugun hali na ainihin zagin miji da zagin iyayen miji da zagin yan uwan miji, ta zama bazi'atul lisani, mai alfasha ce ta ɓangaren harshe. Allah ta'ala ya yarda ka takura mata, ka hana mata wasu daga cikin haƙoƙinta don ta matsu ta maida maka da kuɗinka. Kuma a wannan lokaci ya halitta ka karɓi kuɗinka ka bata ta tafi, ka sake ta ta tafi. To amma ana Allah zai mana bayani na yadda bai halittar ka anshi wani abu ga matarka da ka sake ta. A can mun ji yana halitta ka saki mace ta baka kuɗi ka karɓa na sadakinta, ko ta baka sadakinta ka sake ta. To nan kuma Allah zai mana bayani ta hanyar da baya halitta ga matarka da ka sake ta ka anshi wani abu nata. Ga ta yadda bai halitta ka anshi wani abu na matarka da ka sake ta na sadakinka, ko wata kyauta da kai mata, ko wani alheri da kai mata, ta yadda baya halitta ka karɓi wani abu a hannunta. Shine Allah ta'ala ce: wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin. Allah na magana da musulmi waɗanda suka samu Allah arzita suka samu suka aure. Sai Allah ce: ya ku masu aure, idan kun yi nufin za ku canza matan aurenku da wasu. Ya kai musulmi, idan kana nufin za ka yi canjin ainihin iyali, za ka canza matarka da wata, saboda haka kana nufin za ka saki wata ka auro wata, shine wa in aradta mustibdala zawjin. Idan kun yi nufin za ku canza matanku na aure, idan ka yi nufin za ka canza matarka ta aure, ka sake ta ka auro wata, makana zaujin, shine ka auri wata a matsayinta ka aje bayan ka sake ta, in ka nufin haka. Lokacin da ya kasance matarka kana ganin cewa baka ainihin son ta kuma, ya zanto kana ƙinta, kana son ka sake ta ka auro wata ka aje gurbinta, ka sake ta ka auro wata ka sa ɗakinta. To shine Allah ta'ala yake nuna mana kai namiji, in dai kai ne a wajen kanka, a karan kanka kake son ka saki matarka ka auro wata, ka ji ba ta maka yanzu, saboda kake son ka canza ta da wata. Ba wani laifi ta maka ba, ba ita ta janyo ba, ba tana shiga gari ba ne, ba tana zina ba ne, ba tana zagin ka ba ne, ba tana zagin iyayenka ba ne. A'a, yanzu dai ka ji ba ta maka, saboda haka kake son ka sake ta ba tare da ta yi maka wani laifi ba, dai kana son ka auri wata. To idan haka ne, Allah ta'ala ke cewa wa ataitum ihdahunna qintaran, kuma ku mazaje matan nan naku na aure daga ciki kun ba su ainihin ƙinɗaran, dukiya mai yawa kuka aure su. To haka ka kashe kuɗi mai yawa ka aure matarka. Saboda haka mai yiwa kila ka kashe abin da yake ya kai miliyan 100 ka aure ta, ko fiye da haka, ko abin da bai kai haka ba. Sannan kuma yanzu kana son ka sake ta ka auri wata. Da Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa ba shi bayan kun ba su ƙinɗaran, kuɗi mai yawa, wa ta ce dawuna ƙinɗaran. Allah ce to fala ta kuzu minhu shay'an, kada ku karɓi wani abu na abin da kuka ba su kuka aure su. Saboda haka shay'an, Ko da kaɗan daga cikin kuɗin kada ku karɓa, balantana ku ce za ku karɓa gaba ɗaya. Tunda kai kai nufin za ka sake ta, to bai halitta ka ce to yanzu ki dawo min da sadaki na. Ko bayan ka sake ta ka karɓe mata wani abu daga cikin abin da ka bata kyauta. Allah ta'ala ce baya halitta, wannan haramun ne. Saboda haka mace in dai kai ka sake ta, to Allah ta'ala ce wala ta'khudhu minhu shay'an, kada ku karɓi komai a hannunsu. Komi kankancin abin da za ku karɓa a hannunsu kada ku karɓa. To ballantana a ce ka saki mace kawai sai ka ce duk abin da kai mata za ka karɓe gaba ɗaya ta tafi gidansu haka nan. Wani hatta suturar jiki da yawa matarsa idan suka ya sake ta sai ce zai karɓe gaba ɗaya. Kuma alhali kai ne ka ga damar sakinta, ba wani laifi ta kawo wanda shari'a ta nuna cewa a sallame ta ba. Ba ta yi wani laifi ba, kai ne ka ji kawai yanzu soyayya ce baka son ta, kake so ka sallame ta. Allah ta'ala ce to kada ka karɓi komai daga abin da ka bata ka aure ta. Kada ka karɓi komai. Idan an ce kar ka karɓi wani abu na sadakin da ka bata da ka aure ta, to ina ga kyautar da kai mata. Saboda haka a wannan lokaci da kake son zaka sallame ta saboda baka son ta, mai yiwuwa kila ka sai mata mota. To yanzu kai ne ka dama zaka sake ta, baya halitta gare ka ce ka karɓe mota, sai dai ka bata ta tafi da motar da ka sai mata. Mai yiwuwa kila ka sai mata hili, baka ta ka karɓe hilin. Mai yiwuwa kila ka yi mata kyautar gida, baka ta ka karɓe gidan. Saboda mutumin da ya kyauta baya halitta ya koma ya karɓe kyautar da ya yi. Wanda zai kyauta ya koma ya karɓe kyautar da ya yi ya zama kaman kare wanda zai yi amai ya koma ya lashe amansa. Haka Annabi alaihi salatu wasalam ya kwatanta wanda ke kyauta ya karɓe. Idan an hana ka karɓi dukiyar da ka ba da ka aure ta, to ina ga kyautar da kai mata? Ashe kaga kyautar da kai mata ma ba ta halitta ka karɓi idan za ka sallame ta. Sai dai ka ban mata duk abin da ka bata kyauta yanzu ya zama nata. Duk yawan kuɗin da ka kashe ka aure ta ya zama nata. Ubangiji ta'ala ya ce, Ubangiji ta'ala ce wa kaifa fala ta'khudhu minhu shay'an. Allah ce atakhuzunahu, da wace hanya yake halitta ku anshi kuɗin da kuka ba su kuka aure su lokacin da kuka so ku sake su, lokacin da kuka so ku canza su da wasu? Ta wace hanya zai halatta gare ka kai da ka saki matarka don kana son ka canza ta da wata? To yanzu da wace hanya za ka karɓi kuɗin da ka aure ta da shi? Wace hanya za ta halatta maka ka karɓi kuɗin da ka ba ta ka aure ta, alhali kai ne ka so ka canza ta, ba ita ta ce ba ta yi ba? Allah ta'ala ce a takuzunahu buhutanan, yanzu za ku karɓi kuɗin ne ta hanyar ƙarya, abin da bai cincinta gare ka kai ba, ai ƙarya ne, shi ne buhutanan. Yanzu ta ƙarya za ku anshi wannan kuɗin, amma ba ta gaskiya ba, ba ta halal ba. Wa isman mubinan, da kuma ainihin zunubi da sabo. Yanzu an san kuɗin ai ƙarya ce kuma zunubi ne, saba ma Allah ne mabayyani. Ubangiji ta'ala ce wa kaifa takuzunahu wa qad afda ba'dukum ila ba'din. Ta wace hanya za ku karɓi abin da kuka ba su na sadakin da kuka ba su kuka aure su lokacin da ku ne kuka so ku sake su, ba su suka ce ba su auren ba? Ta wace hanya zai halatta gare ka ka karɓi abin da ka ba matarka na sadakin da ka aure ta yayin da kai ka so ka canza ta da wata? Allah ce wa kaifa takuzunahu, ta wace hanya za ku karɓi sadakin da kuka ba matanku na aure kuka aure su yayin da kuka so ku canza su da wasu? Wa qad afda ba'dukum ila ba'din, bayan kuma shashin ku ya amfana da shashi. Afda ba'dukum ila ba'din, shashin ku ya amfana da shashi. Bayan musanya ta riga ta tabbata, kai ka kusance ta, sannan kuma ka ba ta sadaki, ta ci sadakin ka tunda ka kusance ta.
Wa akhazna minkum misaqan ghalizan, kuma bayan haka kun karɓi alƙawali mai ƙarfi minkum daga gare ku, kun wa juna alƙawali mai ƙarfi. Kai ka ɗauki alƙawali cewa za ka ainihin kula da ita, za ka ba ta abinci, za ka ba ta abin sha, za ka yi mata sutura, za ka zauna da ita zama na alheri. Sannan kuma ka ɗau alƙawali cewa in zaman na alheri bai yi ba, za ka sake ta kuma ka sallame ta sallama wadda take ta alheri. To wannan ai ba sallama ce ta alheri ba. Ka ci cewa sai ka anshi duk abin da ka bata, ka ce sai ka anshi sadakin da ka bata ka aure ta, yayin da kai ne ka so ka canza ta da wata, ba ita ta ce ba ta yi ba. Ko bayan cewa kun amfana da juna, bayan kun amfana da juna, Allah ce ta wace hanya zai halatta gare ka kai wannan kai namiji da ka so ka canza matarka da wata, lokacin da ka ji ba ka son ta, lokacin da ka ji ba ta maka, kana so ka sake ta ka auri wata ka sa gurbinta, to ta wace hanya zai halatta gare ka ka ce za ka karɓi sadakinta? Gashi kuma Ubangiji ta'ala ce komi yawan kuɗin da ka ba da ka aure ta bai halatta gare ka a lokacin ka ce za ka karɓe shi. In nawa ka ba da, ƙinɗaran, ko da ainihin sadaki da ka ba da ya kai nawa, shine ƙinɗaran. Saboda haka malamai suna fassara yawan ƙinɗaran kamar kuɗin da yana iya ya kai ainihin dinare 1000. Suka ce ƙinɗaran, wasu malamai suka ce ƙinɗaran dinare 1000. Ko da dinare 1000 ka ba mace sadaki ka aure ta, to lokacin da ka so ka canza ta da wata, ka sake ta ka auro wata, baya halitta gare ka ka ce za ka karɓi wannan kuɗin ko ka karɓi wani abu daga cikinsa ka bar mata saura, baya halitta gare ka. Ƙinɗaran, ko da kai dinare 1000. Wasu malamai suka ce ƙinɗaran shine ainihin cikin fatar sa ta zinariya, ko da za a ce a yanka bijimi na sa, a heƙe shi, in aka heƙe shi fatar gaba ɗaya a cika ta da zinariya, wasu suka ce shine ƙinɗara. To ko da ainihin cikin fatar sa ta zinare ka ba mace ka aure ta, ka tashi za ka canza ta, kai nufin ka canza ta da wata, to ba halitta gare ka kace za ka karɓi wannan kuɗin ko ka karɓi wani abu daga ciki ka ce ka rage asara. Ai ba ita ta ce ba ta yi ba, kai ne kai nufin za ka canza ta. To saboda haka da wannan ne malamai suke cewa sadaki baya da adadi, tunda Allah ce wa ataitum ihdahunna qindaran fala ta'khudhu minhu shay'an. Wa ataitum ihdahunna qindaran, tunda Allah ce kuka ba ainihin mace qindaran, qindaran gashi aka ce wani kauli aka ce cikin fatar bijimi na zinariya, ko zinariya cikin fatar bijimi, ko zinariya cikin fatar sa wajen yawa. Ka ba mace ainihin dinare dirham, ka ba mace dinare 1000 ka aure ta, kuma gashi ka so ka canza ta da wata, Allah ce bai halatta ka karɓi wannan dukiyar da ka ba da. To da wannan ake cewa sadaki bai da iyaka wajen yawa, bai da yawa, bai da iyaka wajen yawa. Idan mutum yawa mace sadaki na miliyon 100, ka ba mace sadaki miliyon 100, malamai suka ce to ai ba a cewa haramun ne, tunda miliyon 100 ai ba zai kai ainihin dinare 1000, ba zai kai dinare 1000 ba. Tunda dinare 20 shine yake daidai da miliyon 2. Dinare 20 yake daidai da miliyon 2. To 20 20 haka kai 100, miliyon biyu biyu har sau 100, miliyon 200 kenan ko? Sannan ka ɗauki kuma haka nan shi kuma har sau 10, ko ba haka ba? Miliyon 200 biyu sau 10, 200 sau 10, miliyan nawa kenan? Kaga kuɗi ya yawa, kuɗi sun yawa, za su kai wajen miliyar ko Miliyari ka ɗauka ka ba mace sadaki, ba a cewa ka yi haram idan kana da wadata. Saboda haka kana iya ka ba mace sadaki gida, gida ƙerarre na miliyan 100 ka ba mace shi, a ce shi ne sadakin wance, gida aka ba ta miliyan 100. Ko a ba ta mota ta miliyan 10 ko miliyan 20 ko miliyan 100, a ce wance sadakin ta mota aka ba ta, shi ne sadakinta, ya halatta. Duk da cewa malamai suna ganin cewa mustahabi ne sadaki kada ya wuce dinari, kada ya wuce dirhami 400, kada ya wuce dirhami 400. Saboda mata Annabi alaihi salatu wassalamu dukkaninsu da 'ya'yansa an aurar da su ne ga abin da bai wuce ainihin dirhami 500 ba. Ummul Mu'minin Aisha radiyallahu anha ta ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai wuce sadakinsa ba sintai ashara wa nashan uqiya. Ta ce sadakin da Annabi ya ba da shi lokacin da zai auri matansa duka sintai ashara uqiyatan wa nashan. Ta ce ainihin uƙiya 12 ne da rabi. Uƙiya kuma duk kowace uƙiya guda tana ɗaukar dirhami 200, dirhami 40 kai, dirhami 40. Uƙiya ɗaya tana daidai da dirhami 40. To kaga ya kama dirhami 500 kenan. Sadakin da Annabi ya bayar ga auren matansa dirhami 500. Saboda dirhami 400 shi ne ke daidai da ainihin, yake daidai da abin da dirhami 500 shi ke daidai da, in aka canza shi yanzu a saifa tamu, dirhami 200 shi ne ke daidai da miliyan 2 da 'yan kai. Saboda haka dirhami 500 kaga zai kai ainihin miliyan wajen 5 kenan ko? Saboda dirhami 200 shi ke daidai da miliyan 2 da wasu 'yan canji, shi ne nisabi na zakka. To kaga dirhami guda 500, ɗari biyu ga miliyan biyu so biyu ya zama miliyan 4 kenan ko? Miliyan 4 ga dirhami 100 shi kuma ya zama miliyan 1 kenan ko? Saboda haka ya zama miliyan 1 kenan. Sadaki Annabi alaihi salatu wassalamu ga wancan lokaci da ya ba da yana daidai da ainihin wajen miliyan 5 kenan. To shi kaga Annabi alaihi salatu wassalamu kansa ai sadakin sa ashe ba kaɗan ba ne aka kwatanta da irin namu da ake sadaki jika 500, jika 200, jika 300, jika 400. Annabi alaihi salatu wassalamu sadakin sa miliyan 5 wanda ya ba da ga aurensa, ga auren iyalinsa. Sai dai kaɗai daga cikin iyalinsa akwai wadda ake kiranta Ummu Habiba. Ummu Habiba alkunyata ne, sunanta Ramlatu binti Abi Sufyan. Ita kaɗai ce sadakin take da tsada. Da ita sadakinta ya kai dirhami 400,000. Ka kuɗi sun yawa, dirhami 400,000. Ramlatu binti Abi Sufyan, Ummu Habiba. Wadda lokacin da Annabi alaihi salatu wassalamu ya aure ta bayan sun yi hijira da ita da mijinta Abdullahi, Ubaidullahi bin Jahshi. Ubaidullahi bin Jahshi bayan ya aure ta, shi ma da farko aka ya musulunta, ita kuma ta musulunta, sai suka hijira suka tafi Habasha. A wajen hijirarsu ne wani kauli aka ce mijin nata sai ya yi ridda, ya shiga addinin Masihiya, ya shiga addinin coci, ya koma coci, sai ya mutu, ita ta ƙi koma addinin coci. Shi ne Annabi alaihi salatu wassalamu ya aika ma sarkin wannan gurin Najashi, ya aika masa ya ce ya nema masa auren Ummu Habiba, yana son ya aure ta. Annabi na Madina ya aika Habasha ya ce a nema masa auren Ummu Habiba. To sarki Najashi shi ya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam sadakin Ummu Habiba. Ya aika mata ainihin wata yarinyar gidansa, ya ce a je a faɗa mata manzo Allah ya aiko ya ce yana son ta da aure. Ummu Habiba ta ji daɗi, ta farin ciki, ta wakilta wanda zai zama walinta, saboda lokacin ubanta kafiri ne, Abu Sufyan, kuma kafiri bai zama waliyi ga ainihin wacce ba musulma. Da shi ne Sarki Najashi shi yayi sadakin, ya ba da sadakin ta dirhami 400,000, ya ba ta sadaki, kuma ya sa aka yi gagarumar walima a wannan auren. Annabi na Madina aka yi shi a ainihin can Habasha. Aka yi wannan auren, ya sa aka ainihin aka taho da ita. Ya haɗo ta da wata baiwa da ake kiranta Sharhabila. Aka zo da ita nan ainihin Madina, Sharhabila bin Hasana. To in banda Ummu Habiba, sauran mata annabi duka sadakin su nawa ne? Dirhami 400 ne. Amma ita Ummu Habiba dirhami 400,000 aka yi mata sadaki. Wadda ta kawo mata wannan albishir na wannan auren, a tarihi aka ce sai ta kira ta, ta ce mata wannan kuɗin gaba ɗaya za ta bata a matsayin albishir ɗin da ta kawo mata lokacin ta kawo mata albishir cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son ta da aure. Ita kuma ta ce ba za ta karɓa ba. Ai Najashi ya faɗa mata duk abin da za ta bata na kuɗi kar ta karɓa. Ta ce ba za ta karɓa ba, ta gode. To saboda haka wannan Allah yana nuna mana namiji ka ce kai lokacin da za ka saki matarka, wani sai ce ma in banda zanen da ke jikinta ba za ta shiga gidanta, ba za ta shiga gida ne da komai ba. To wannan haramun ne, inda kai ka so ka sake ta. Haramun ne. Mutum ce zai saki matarsa ya anshi duk abin da ya yi mata na sutura da duk wani alheri da ya mata, ya ce ya anshi, ba za ta bari. Ya ce ai haka kika zo gidana babu komai, ba za ki fita da komai da kika samu gidana. Gidana kika same shi nan kuma za ki bar shi. Wannan ba musulunci ba ne. Amma ita ta janyo ma kanta wani laifi kamar yadda muka karanta baya. To kana iya ma ka takura mata, ka tattauye mata sauran haƙoƙinta don ta matsu ta baka sadakinka. A lokacin ka karɓa ma ya halatta gare ka ka karɓa. Amma haka banza banza, kai ne kawai soyayya tsuntsu ce, tana sauka tana tashi. Da kana mutuwar sonta, amma sai ka ji baka sonta, kana ganin kawai da ka ci gaba da zama da ita haka kana tauye mata haƙoƙinta, bari ka sallame ta ka auri wata ka sa gurbinta. To baka da damuwar da za ka karɓi komai, ko allura ba za ka karɓa gare ta ba cikin abin da ka mallaka mata na sadakinta da alheri da kai mata, ka barta ta je ta yi duka. Sannan kai kuma ka auri wata ka sa ainihin gurbinta. Ubangiji ta'ala ce, sannan bayan haka, wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa illa ma qad salaf innahu kana fahishatan wa maqatan wa sa'a sabila. Allah ta'ala ce sannan kuma ku sani ku mazaje a musulunci, wala tankihu, kada ku auri ma nakaha aba'ukum, matan da iyayenku suka aura. Me yasa kafin a saukar da wannan aya akwai wanda ake ce masa Abu Qais, dan asalin Madina ne. Abu Qais mutumin kirki ne a wannan lokaci. Da bisa wannan kissa da ainihin Imam Suyuti ya kawo cikin tafsirin sa na ainihin Durrul Mansur, yake cewa Abu Qais ɗin nan sai ya mutu. Ɗansa da ake ce ma Qaisu, da ake cewa Abu Qaisu ɗin, baban Qaisu, ɗan Qaisu sai ya nemi auren ainihin wannan matar guda ta babansa. Sai kuma ta ce, ai ni uwa ce gare ka, ni uwarka ce fa. Ta ce amma bari in je in faɗa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam in yi tambaya tukuna. Ta zo ta faɗa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ga mai gidanta Qaisu ya mutu, ga ɗa ne Qaisu ya ce yana son ta da aure. Ita kuma ta ce mishi ita uwa ce gare shi, duk da ba ita ta haife shi ba, ta ce uwa ce gare tunda ni matar babanka ce. Saboda haka a wannan kisa aka ce wannan shine dalilin Allah ya saukar da wannan aya ce wala tankihu ma nakaha aba'ukum, kada ku auri matan da iyayenku suka aura. Ubanka ya auri mace ya sake ta, ka aure ta, haramun ne. Ko da ma ya mutu ne, matar da ya bari ta gama idda, haramun ne ka aura. Illa ma qad salaf, Allah ce sai dai wanda kuka yi lokacin jahiliya ya riga ya wuce, amma lokacin musulunci an hana. A lokacin jahiliya waɗanda suka auri matan babanninsu, to shikenan wannan ya riga ya wuce lokacin jahiliya, an yahe musu. Amma shi ma in ainihin musulunci ya zo kana aure da wannan matar, ka shiga musulunci ba kafin ka shiga musulunci babanka ya mutu, ainihin ya bar mata da yawa, cikin matan nan da ya bari kaga wata wadda kake ganin ta dace da shekarunka da sauransu ka aura, yanzu ka zo ka musulunta.
Da ka zo ka shiga musulunci, malam ya tambaye ka, kana da mata? Ce o, kana da mata, mace ka nawa, kaza da kaza. Suka ce daga ciki akwai ma wanda take matan babana, sai a ce to rabu da ita. Tun kafin ma a ce rabu da ita, auren ya riga ya mutu. A musulunci auren ya mutu. To amma baka da wannan laifin, ba a kama ka da laifi ba saboda ka shiga lokacin jahiliya. Illa ma qad salaf, sai abin da ya wuce lokacin jahiliya. Wancan da kuka yi kafin musulunci an yahe muku, ba ku da laifinsa. Amma cikin musulunci ba a yi, ba ka auren matan babanka. Innahu, mutum ya auri matar babansa, kana fahishatan, wannan abun ƙi ne, abu ne mai muni. Fahishatan, abu ne mai muni wanda muninsa ya yi tsanani. Ka auri matar babanka. Wa maqatan, kuma abu ne wanda Allah yake kin haka, Allah yana kin ai haka. Shine maqata. Wa sa'a sabila, kuma tir da wannan hanya. Hanyar mutum ya auri matar babansa, tir da wannan hanya, ta yi muni a musulunci.